Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Mata a Yau. A har kullum shirin Mata a Yau, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake duba akan matsalolin mata, rayuwarsu, sana'o'insu, zamantakewarsu, kuma mu ba su shawarwari kamar yadda ya dace. To a har kullum kuna tare da ni Aisha Umar Jajere. Akwai kuma iyayena, yan uwana waɗanda muke gabatar da shirin tare da su. Barkanku da zuwa.
Barka ka dai, Aisha.
Ya aka baro gida, ya iyalai?
Alhamdulillah.
My beautiful mommies with smiling faces. Allah ya sa in na tsufa na dinga zama na zama kaman ku.
Za ki insha Allah. Ai kina hanya.
Kun gangaro, ba ku tsufa ba, kuna gangara. Amma dai kan you are looking so fresh fresh.
Alhamdulillah.
Ai ki san wannan teburin ni'ima gare shi.
Ah,
In dai kana zaune a kan shi sai ki ga you are always happy.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To maudu'in da muka zo da shi yau maudu'i ne wanda a eran da muke ciki yanzu, a zamanin da muke ciki yanzu, maudu'i ne wanda yake faman taɓarɓare mana tarbiyyar 'ya'yanmu, 'yan uwanmu, zamantakewan aurenmu, ci gaban rayuwarmu. Wato maudu'i ne akan social media, kafafen yada zumunta ko a Hausa. To za mu tattauna ne akan illolinsa, nasarorinsa dai kowa ya riga da ya sani, abu ne da ya shafi musamman karatu online. Kiga yanzu universities nan yawanci online ne. So wani duba za mu yi akan matsalolin da yake bamu yanzu, duba da na tsanake sosai. Me za ku iya cewa? Ga teburin nan na shimfiɗe muku shi. Bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya duk da cewa kin yi magana akan wato gajiyar makafofin sada zumuntan nan da ake yi, ina ganin akwai buƙatar a ɗan ƙaƙƙara wasu abubuwan. Wato za ki ga cewa wajen zamantakewar iyali, za ki ga ko mai gida baya nan, ko matar gida bata nan, ko kuma yara suna karatu a wani gari, wajen sada zumunci tsakanin iyali, wato waɗannan makafofin gaskiya suna taimakawa sosai.
Gaskiya ne.
Domin kamar calls ɗin in ba sai kun yi waya ba, WhatsApp ma kaɗai za ki ga an tsaya.
WhatsApp call,
Da ni kusan har family group nake da shi, duk 'ya'yana da mai gida da kowa da kowa muna cikin wannan group ɗin. Za mu ji kowa ya tashi lafiya, za a gaisa da sauransu. So ana cin gajiyar wannan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wani zubin za ki ga cewa kakanni suna wani garin, jikokinsu suna wani garin. Kin san kaka da jika Akwai ƙauna sosai, akwai wannan.
Gaskiya.
Sosai.
To yanzu har akwai wani app ma da aka fito da shi wanda kakanni da jikoki za su iya wasa ta social media irin ana ta wannan. Akwai gajiya ta wajen sadarwa sosai tsakanin iyali. Kuma ana yin shi ana samun kuɗi ɗin, ana samun wato sanayya, mutum zai zama sunan shi ya bunƙasa. Bayan ma samun kuɗi ɗin za ka zama wani abu. Kamar yanzu babbar baƙonmu da muke magana da ita, Aisha Falke, ai kin ga in ba dan wannan blog da ta buɗe ba, wasu ma ba su santa ba. To amma kamar yadda kika ce, gaskiya akwai illoli kuma. Illolin ina ganin za mu duba su ta ɓangaren wani illoli suke wa mutum shi kan kansa da yake amfani da su, sannan kuma wani illoli suke kawo al'umma, society ga baki ɗaya. Kin ga dai kai da kake amfani da shi, za a iya samu ko ta wata hanya a damfare ka, kamar masu siyan kaya ta online ɗin nan.
Sosai.
Za ki ga kayi odar kaya, musamman masu cewa za a kawo ɗin nan, ka jira nan da wata 3.
Da za a
Jira sosai.
Pre-order.
Wani zubin sai ki ga jira ya ƙi karewa, ko kuma a ce ai sai dai kai haƙuri ma a da maka da kuɗi
Pre-order.
Da kuɗinka, gaskiya
in ma ka samu ɗin kenan.
Gaskiya.
To wajen damfara ɗin nan gaskiya ana samun illar abin.
Gaskiya ne.
Ina ga kuma yan uwa za su ɗan ƙara a kai, kada in cinye lokacin gabaki ɗaya.
To wato kafin Anti Halima ta ci gaba, na yi mantuwa.
To.
Idan muka dan ci gaba a cikin shirin gaba kaɗan, zai shigo mana da bakoncin wato Aisha Falke, wacce aka fi sani da Northern Hibiscus, wanda take da kafan sada zumunta a Instagram da kuma Facebook,
Haka.
Ƙwarai da gaske.
wanda ake tuttura mata tambayoyi na zamantakewa, duk dai abubuwan da ya shafi rayuwa, take ba da amsa da ake take samar da solution na karin kanta da kuma comment section.
Masha Allah.
A lalle wannan ai ita ce ma ita ya kamata dama ai, wannan ita ce babbar baƙuwar
To, alhamdulillah. Wannan da ita ma ya kamata a ce mun fara ai duk da ta yi mana.
Gaskiya ne, an jima kaɗan za mu karɓi baƙon.
To alhamdulillah, an kai kuka gidan mutuwa kenan.
Shi kenan, masha Allah, masha Allah. To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ni zan yiwo mahangan ne ta zamantakewar mata da miji da 'ya'ya, wanda ni shi ne ya fi ci mun tuwo a ƙwarya.
Matsaloli.
Za ki ga ko a fim ne ko da gaske haka, za ki je gida za ki ga mai gida a can gefe.
yana daddanawa.
Yana waya.
Gaskiya ne.
Mata can tana daddanawa.
Tana dannawa.
Wayyo.
'Yan matan da samarin kowa yana daddanawa.
Yara su ma.
Mm-mm.
Kin ga mu da sanda muke tasowa, akwai lokacin da ake zama ga uwa, ga uba, ga yara.
Ai ana tattauna.
In an ci abinci a yi ta hira, a yi ta barkwanci, ana wasan iyaye, ana a sako kakanni, duk ana yi.
Wayyo gwanin sha'awa.
Amma yanzu babu wannan.
Babu.
Ni wata ran ina zaune sai na kula.
Mm.
Ni kaɗai ce bana WhatsApp, bana daddanna daddannawa, amma na ga duk yarana da suke gewe da ni kowa
Duk sun barki
Kowa da wayarsa.
ine, sai na ce kai ku tsaya.
ke kaɗai.
Kai in budurwa ce ta fi ni? A'a, na ce to wallahi ban yadda ba, quality time za mu spending.
Gaskiya ne.
Kowa ya ajiye wayarsa.
Yauwa.
Wayyo Allah gwanin sha'awa.
Wallahi kuma abin da ya kamata iyaye su ke, na ce wallahi ku ajiye wayoyinku.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Mu samu quality time. Tun safe ba ma tare.
Haɗu ba, gaskiya.
Sai yanzu ne da muka yi sallar magariba muka zo muka zauna ana kallo. Amma ni kaɗai nake kallon.
Amma kowa.
Ba su san ma me ke faruwa a duniya.
Su kowa kowa ina abu, na ce a'a ku ajiye. Saboda haka muka mai da shi yanzu doka a gida.
Yauwa.
Mm.
Kamar yadda kika ce duk mu ma muna da family group, da ni da yara da babansu nan da sisters ina da cousins, duk irin wannan ani wanda ake tattauna. Amma na gida na ce a'a ban yadda ba.
Shine.
Ko an zo an zauna din na hana, sai kiga ana tashi da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Eh.
Ana guduwa.
Sai su gudu falo, sai in je in gansu, wannan ya harɗe kafan shi nan, wannan ya ɗaga kafa, ana ta yi.
Ana danna.
To kin ga ya shigo ya gurɓata mana.
Ya zama addiction.
Saboda mu mun taso za a zauna, ni na taso ga uwata, ga ubana, ga yayyena da ƙannena ane. Mu ne musu shakkiyancin kakanmu lokacin tana da rai, mu dinga kiranta har mu tashi muna gwada yadda take lullubi da sauransu. Sai na ga mu yanzu muna barin wannan yana gudu saboda mun shigo da al'adun da ba namu ba. Eh, yana da kyau dama kuma ci gaba, civilization, dama musulunci ma ya yarda
Da canji.
Da wannan.
da canji, ci gaba.
Canji, ci gaba.
To amma mu namu ci gaban sai muke nema mu yi shi da yawa.
Na mai haƙa
Haƙar rijiya ba?
Kin ga in a waje kake, ko da yake su ma suna da wannan matsalolin, amma su sukan ware wani lokaci wanda mu gaskiya ba mu da shi.
rijiya kenan. Eh.
To kin ga tana ɗaya daga cikin illar da ba a zama a tattauna matsaloli. Ko yaranka suka dawo daga makaranta ko suka abu, ba a magana a ce me yaya, ni ce kaɗai zan ce ya makaranta, ya
Kaza.
Kowa ya ce
aji,
Kowa kawai
lafiya,
wallahi
hankali sai ya sauka.
lafiya.
ba laifi dai waye, amma ana zama za ki ga an ɗauki waya.
Sai an ɗauki waya.
In kika dame su ma
So
Eh.
da surutu tashi za su yi su bar
Ni
shine na ce ɗin ai
wajen.
ina ga
na tashi in na yi surutu shine sai a tafi falo, sai da na yi da gaske tukun sannan za mu zo, at least za mu samu awa ɗaya tsakanin magariba aka yi sallar isha, sun je masallaci sun dawo, kuma bayan sallar isha. To kin ga wannan yana ɗaya daga cikin illolin da ike yana katse, wato ya raba zamantakewa na abin nan da
Gaskiya ne. Ya raba zamantakewa, an
Wato
yara.
nisanta da juna.
sadarwa ta iyali, family communication, which is
Communication,
Tana yin ƙaranci.
very essential.
Wato to na
Eh.
ni ina ga
fahimci inda Anty Halima ta dosa.
Mm.
Eh, wato idan na duba da yar uwarmu ta cikin gida Malama Juwairiya,
Na.
Eh.
abu ne da kullum ku kuna online, ko in ce kuna kan yanar gizo, ana sacin, ana rubuce-rubuce, ana faɗakarwa.
Eh, gaskiya ne. Eh, haka ne.
To wani irin jan hankali za ki yi wa matasanmu yadda za su ringa amfani da kafafen yaɗa zumunta su duka abu nan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Magana ta gaskiya, Allah ne ya kawo mu zamani wanda dole mu accepting din shi.
Haka.
Kuma ci gaba ne da ya zo wanda sai dai kawai yanzu abin da za mu iya yi shine ya za mu utilizing din shi, mu yi amfani da shi yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Wannan harka ta social media, duk yaron da aka haife shi daga shekara ta 2000, that is 2000, to an haife shi a electronic age.
Sosai kuwa.
Wannan harka, wannan era din gaba ɗaya rayuwarsu akan wannan
Ana ce musu the X generation.
Gaskiya.
yawa da X generation.
Wallahi.
So za ga gaba ɗaya rayuwarsu akan harkar waya ce, internet ne, computer da sauransu.
Haka.
So wannan abin da zan iya ba da shawara shine ka san ya za ka yi minimizing lokacinka da discipline, ya za ka yi amfani da waɗannan kafafen sada zumunta.
Gaskiya ne.
A ɓangaren tarbiyya, abin da na fi wannan a kai shine yara yanzu haka in kika lura, matasa mostly karatu da iliminsu ya yi ƙasa, ƙwazonsu ya yi ƙasa. Duk 'ya'yanmu sun zama lazy saboda wannan harka ta social media.
ƙwarai.
Zai wahala ki je makaranta ki samu library a cike. Lokacin da muka yi karatu, wallahi har seat babu a library.
Sosai ƙwarai kuwa.
Wasu a ƙasa suke zama.
Allah.
Saboda i wallahi.
Don neman takardun karatu.
Eh, so suna karatu. Amma yanzu reading culture, a matsayina na marubuciya, har ya zama na cewa mu writers ba ma rubuta hard copy na littafi saboda ba a siya.
Kai?
Ba market.
Babu.
Saboda an koma kawai online. Yanzu tsabar ma laziness, audiobooks ake yi.
Haka ne.
La ilaha.
Da e-books ko?
E-books. Ai ma e din ma ba za su karanta ba, hajiya. Sorry.
Hayya.
Sai audio.
Sai dai audio su sa kawai a kunnen su suna saurara.
Ana ji.
I ya fi musu sauƙi.
Wani abu na karanta musu.
Yanzu podcast ɗin nan shi ake yayi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kawai za a yi podcasting labari, kawai kina tafiya kina saurara, kina music, kina kaɗa kai.
A'a.
So kin ga wani abu ne wanda ya shigo rayuwarmu, ya riga zai mana illa, duk da cewa akwai good sides in social media din, amma gaskiya bad sides din suna da yawa, wanda kuma dole ne sai mun yi discipline kanmu.
Haka. Ya fi yawa.
Yanzu misali, kamar yadda Hajiya ta yi magana, za ka je aiki ka wuni, yaranka su je aiki makaranta su wuni, sai ku zo ku zauna, ga ku kuna tare, amma you are distance from each other, kowa yana kallon waya.
Absolutely.
Gashi dai duniya din an ce globalization, amma kai da babarka baka san ma yaya ma, baka tambaye ta ma ya office yau ba, ya ta gaji, a tana ma fama da ciwon kafa, ka manta, kana nan kana ta chatting ɗinka.
Haka.
Ga kuma kafafen nan bila adadin suna nan, Facebook, Instagram, ga TikTok bala'i, duk suna nan.
Wayyo Allah.
Mutane sun so, ya kamata mutane su yi minimizing time ɗinsu, su san menene ya fi amfani a rayuwarsu, su ɗora kansu.
Gaskiya.
Shine farko discipline. Sai mu yi discipline kanmu.
Gaskiya.
Misali yanzu ko mata da miji ne, in kuna son ku samu ample time for each other, maybe in kuka shiga ɗaki ƙarfe 10, kowa sai kashe data, sai kashe waya, ko kuma
Mm. Mm.
Shi ne.
Okay.
ƙarfe 9, yes,
Haka.
Mm.
sai ku rufe kan wayan ki kashe data, ki kifa kan wayar, sai
Ki ajiye. Kula da iyalanki.
Yi.
ku zauna ku saurari ke da mijinki ku yi hira.
Ke da miji.
Kai ko ba za ku hiran ba, kowa ya bacci.
A
Masha Allah.
Discipline ne.
dai hira.
Idan ka fita, a wai ma in ba za a hiran ba an gaji. Hajiya, ba kullum ake hiran nan ba, sorry. So idan aka tashi, idan kuka fita da safe ƙarfe 7:30, 8, sai ku kunna wayar ku. To kaga wannan kun ɗora kanku akan wani discipline
Gaskiya.
Mm.
wanda yawwa zai ɗore.
Gaskiya.
Amma gaskiya social media nan babu yadda aka yi, sai dai kawai ka san yadda za ka yi managing ɗinsa.
Gaskiya discipline ɗin ne da yanda kika ce.
Discipline ɗin shine number one.
Wato Malama Hafsa, gare ki, duba da yanayin cewa mu da ke duka matasa ne, za a ce ko
Ni ina ga
Ƴan
'yan
Gaskiya ni Aisha, ni ba na son haka.
wannan generation ɗin ne.
Ya kike ta samu a cikin wasu tsofaffi ne?
A'a, ni ba 'yar X ba ce.
A gaskiya
Ya na
Ni ba 'yar X ba ce.
mu ma duk tare muke.
daina, Anti Juwairiya, na daina.
To shikenan.
Ni ina ga
To kin ga yanayin da muke ciki yanzu, musamman ma a
Dukanku ba X generation ne.
babu X generation.
Babu,
Yawwa,
Ba wata X
babu
dukansu ba,
generation.
gaskiya.
Gaskiya babu X generation.
shikenan duk tare muke.
Yanayin da muke ciki yanzu, musamman mu ni da ke duka muna businesses online, muna tura kayayyaki. To amma ya kike ganin kafar yaɗa zumuntan TikTok? Shi ya zama kamar wani waje ne na rawa.
TikTok ɗin nan.
Ko ke kina talla a gurin, za ki ga mace ta cakumo tsohon namiji tana takala.
A'a, ba na yi, ni ba na ma TikTok.
Wannan mallaki
Ni ba na ma
Wannan rawa.
na ne, kai waye waye.
TikTok gaskiya. Ni ina ga zan ɗora ne daga inda malama ta tsaya.
Eh, wani illolinsa? Mm.
Tun farko shi wannan ba mu san inda za mu yi creating boundary. Kin gane?
Yawwa.
Abin da Turawa suke cewa irin komi ai yana da limitation. Su ma ɗin da suka yi creating abin ai suna limiting kansu.
Sosai.
Kin san in kika ma duba haka za ki ga ko a bincike mu 'yan Africa, Africa ma musamman West Africa, kar ma Nigeria ya ji labari, sai kiga ko app ne ko abu kike siyarwa, in kika samu karɓuwa a Nigeria kin riga kin gama samu.
Gaskiya ne. A kin gama.
To mu mun iya yin abin da ake kira overdo.
Sosai, kin samu market.
Sai mu ɗauki abu gagagaga.
Over sabi kuma ba.
Ba za mu shata mishi layi ba, za mu duba irin ga lokacin da ya kamata mu yi kaza, ga lokacin da bai kamata mu yi kaza ba.
Haka ne. Haka ne.
Absolutely.
Kin ga kaman maudu'in da muka yi discussing akai last week na abin nan abokantaka da ma'aurata suke yi da wa'anda ba muharramansu ba.
Ba muharramansu ba.
To ai shi wannan kafafen sada zumunta su WhatsApp, Instagram suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa wannan abin yake faruwa.
Shi ya ba da dama. Sosai,
Afsasa shi gaskiya ne.
Tunda lokacin iyayenmu da kakanninmu ai babu.
sosai, sosai. Ina suka san wani ba su da dama.
In kai aure yaushe ma za ka ƙara ganin tsohon saurayinka ko tsohuwar budurwa? Amma sai ki ga a yanzu kawai sunansu ne ɗiɗɗiɗ za ki tafa za ki gani.
Shikenan.
Da wani kunci ya dame ki za ki iya ki yi mishi message, shikenan daga nan kuma sai a yi rekindling a
Ya haɗu.
Haka ne,
Gaskiya ne.
dawo da wannan
haka ne, haka ne.
Gaskiya.
tsohuwa abin nan. So ba mu sanin lokacin da ya kamata a ce mu creating abin da ake kira boundary.
Boundary gaskiya.
Akwai wasu wuraren cin abinci, ban san dai ko akwai a nan garin ba, amma kin ga kamar a Kaduna akwai wanda idan kika shiga da family ɗinki, da miji da mata da 'ya'ya, kuka zauna akan table, a table ɗin daga gefe akwai wani abu wanda kowa zai sassaka wayan shi a ciki.
Shikenan.
Za ki gani ma ga sign an ce "Drop your phone here." A table ɗinku kan ma ku yi tunanin ko za a sace,
Haka.
Yawwa.
kowa zai sassaka wayan shi. Sai ga kuma katon abu an rubuta "family time". A nan ne za ku zauna za ku ci abinci, kowa yaran za wannan
Mm.
Ku interacting.
su iyaye za su ji me ke damun abin nan
Mm.
‘Ya'yansu.
'ya'yansu, ita ma mata da miji za su ɗan yi hira da irin wannan
A ɗan tattauna.
Samu communication.
abin. To wannan boundary in da ba ma creating, ba mu san time ɗin da za mu danna waya ba, ba mu san time ɗin da kuma za mu ajiye ba. Wallahi hajiya, akwai wanda za ki ga ko abin da zai raba shi da wayan shi shine sallah. Amma wani ko abinci yake ci yana ci haka
Wani ko sallan ma yake hankali yana kan waya.
Ai wani ma da ita yake tafiya za ki ganta tana aljihu
yana ɗiɗ akwai
Gaskiya.
tana ringing.
ƙawata da ta ce mijinta ya je aiki ya manta wayan shi a toilet.
Mm.
Bata san ma ya manta waya a toilet ba saboda duk inda zai je yana tare da
Yana tare
Yana tare da waya.
waya.
da wayarsa.
Mm.
To kin ga wannan ai duk bai dace ba.
Gaskiya.
Gaskiya.
A bai ba, bai ba.
Mm. To masu kallon mu, ga hira ya ɗauko hanya tiryan tiryan akan maudu'inmu na matsalolin sada zumunta. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
A inda muke tattauna akan matsalolin kafafen sada zumunta da muke ciki a halin yanzu. A farkon shirin, kamar yadda muka buɗe, mun introduce muku akan cewa za mu kasance tare da babbar baƙonmu, wato malamar aji wacce aka fi sani da Aisha Falke. A halin yanzu muna tare da ita, bari mu yi mata iso cikin babban teburinmu na shirin Mata a Yau. Malama, barkanki da kasancewa tare da teburin shirin Mata a Yau.
Barka ka dai, Matan Arewa 24.
A shirin Mata a Yau dai na Arewa 24.
Wannan teburin shirin Mata a Yau ne, malama.
Shirin ma. To a fara. To a ƙara fara.
Madalla. Malama, wato kamar yadda kika sani, a kafafen sada zumunta yanzu wani abu ne da yake taka muhimmiyar rawa a rayuwarmu. Abu ne da ba za mu iya yin rayuwa ba sai da shi. Muna yin karatu online, muna yin siyayya online, muna kuma yin businesses online. To gashi kuma a matsayinki na blogger, zan ce wanda kuke solving ɗin matsaloli da ya shafi auratayya da duka zamantakewanmu na al'umma. To a halin yanzu muna da tambayoyi da kuma abubuwa da za mu tattauna a kai, ɓangaren da ya shafi matsalolin da muke samu da illolin kafafen sada zumuntanmu na yanzu. Bari na sada ki tare da 'yan uwana waɗanda muke gabatar da shirin tare da su. Bismillah.
To, Malama Aisha.
Salamu alaikum, Malama Aisha.
Salamu alaikum.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa. Za su gabatar miki da tambayoyin da suke da shi akan maudu'in da muke tattauna yanzu, matsalolin kafafen sada zumunta. Bismillah, 'yan uwana.
To, Malama Aisha, barka da warhaka. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, ni tambaya na anan shine matsalolin da mutane suke aiko miki ta shi wannan page ɗin naki, idan kika samu wani gagarumin matsala wanda ya fi ƙarfin a samu abin nan mafita ta comment section ko kuma ta shawarwarin da mutane suke bayarwa, to wani ƙoƙari kike yi kiga kin taimaka kin share wa wa'annan wa'anda suka aiko miki da matsalan kuka?
Barka ka dai. Yawanci masu turo da messages ko masu turo da saƙo ta DM, wasu da yawansu za su ce kawai su suke yi su ji ra'ayina ko su ji ra'ayin, ba sai an kai aji ba, ba sai an kai dandali ba, an yi dissecting, masu ba da shawara na yi masu. Ok, kamar yadda na ce a baya, ban san ko ya hau ba. Yawanci mutane kamar 50% in suka turo da message za su ce su ba sa so a saka a aji. Shawara kawai suke so ka ba su tsakaninka da su. To wannan za a zauna a tattauna a ce, o ya kamata ki kaza, ya kamata ki kaza. In abu ya fi ƙarfi na, nakan sada su da therapist, wato mutanen da suka karanci zamantakewar, me zan ce, zaman da suka karanci abin zamantakewa. Therapist ɗin kala-kala ne. Akwai therapist ɗin da na aure ne, kamar marriage counselors, wanda matsalar za su zauna da kai da mijin su ba ku shawarwari. Akwai kuma therapist wasu za su kaga sun turo a matsala ce depression, sun shiga matsala a'a da sauransu, to sai a haɗa su da waɗanda kuma zancen ƙwaƙwalwa da sauransu. Amma yawanci in ba a yi magance shi ba, akan ɗan nakan haɗa su da therapist za su iya magance musu. Wasu kuma hira kawai suke so su yi, wallahi kawai dai.
To, madalla. Malama, akwai tambayar mu na gaba, amma kafin mu je tambayar mu na gaba da za a daura miki, wai wace ce ma malama ne? Saboda a cikin masu kallon mu zaki samu akwai da wasu ba san malama ba ko ba san bloggers ɗin da kike handling ba. A taƙaice, a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ok, to sunana Aisha Falke. Ban san ma'anar kamar blogger da Hausa ba, amma kamar ni marubuciya ce. Muna da wani dandali a social media wanda ake kira a Instagram, wanda ake kiran shi Northern Hibiscus, inda mutane suke rubuto tambayoyinsu da ɗan ƙorafinsu. Muke kasawa kamar a aji muke cewa, amma muke kasawa a kamar group ne, amma babban group da mutane su zo su faffaɗi albarkacin bakin su, su babba da shawara. Yawanci mun fi samun matan aure da za su kawo korafin mazajensu da sauransu, duk da dai mazan suna rubutuwa, amma maza yawanci za su ce kai ba sai an kai table ba. Wani sa'ilin za su ce, "Malama, kawai ga namban matata, dan Allah za ta kira ki, ki ba ta shawara ABCD, matata ba ta kaza, ba ta kaza, ko ta mun kaza, ta mun kaza." To yawanci muna samun ma'aurata a kira miji, a kira mata, sa irin a conference call da sauransu.
Yadda muka ce, in ya fi ƙarfin mu, sai mu danganta ka da mutane kamar professional therapist wanda abin da suka karanta kenan. So usually dai gaskiya abin da nake yi kenan.
Madalla. Eh.
Yeah, eh.
Ok, to bari mu je ga tambayar mu. Eh.
To Malama Aisha, ni tambaya ta anan shine, kin ga kamar yadda kike amsa tambayoyin mutane in public da sauransu, idan mutum ya aiko miki da tambaya, misali an sha samun korafi ana cewa idan aka ba da shawarwari a comments ɗin nan, wasu misali idan mata ce ta kawo matsalar ta tsakaninta da mijinta, sai wani daga cikin abokan mijin ko shi mijin ma yakan iya gani, sannan a zo a samu matsala. Na taba jin wani labari ma da aka ce aure ya mutu a haka, a irin ire-iren wannan hide my ID din da ake muku ku yi posting. So akwai cases da ina ji wata ma friend ita ce ta kira ni, ta ce mijin ne sai ya ga wannan matsalar matar ta turo, sannan da ya koma gida ya tambaye ta, bata denying ba, kawai a ƙarshe su ma suka samu problem a auren. To ya kuke handling irin wayannan? Kuma kin san dama cewa magana auratayya is confidential, ya kamata akwai sirri. To which means kenan babu sirri a wannan al'amarin. Kin ga ethics din counseling an shiga ciki kenan. So ya kuke handling wa'annan issues din? Kuma cases ɗin nan yana zuwa muku, kun samu irin wa'annan labaran, kuma ya kuke handling din su?
Wani sa'ilin ko society, ko in ce yadda arewacin Najeriya take, wani sa'ilin in ka kai matsala gida, sai a ta ce maka a kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Kullum shawarar da ake baka kenan. So wani sa'ilin mata suna shiga cikin wani irin ƙunci da lokacin da zaka turo da matsala ma baka sani ba. Ka turo ne dai kawai ka ɗan samu relief, ko in ce ka ɗan samu maslaha. So wani sa'ilin in mata suka turo, wasu sukan ɗan juya labarin, a ɗan ƙara wani abu ko a ɗan rage wani abu saboda kar mutum ya gane. Ba wani sa'ilin kam wata kawai zubo shi za ta yadda yake faruwa. And yawancin mata, gaskiya zan iya ce miki 80% of mata sun san me suke yi. Ba wai za su turo bane a ce hide my ID. Sun san kamar mutane ne masu habaici a social a status. Ai ka san da wa kake yi. Usually yawancin mata, zan iya ce miki 80% da za su turo, sun san ko mijin zai gani, so suke yi maybe a ɗan yi ƙorafi akan ya gani, ya ga abin da yake yi ba kyau, saboda kilan ta gaya mishi, ta gaya mishi, ya ƙi yadda. So usually a lot of sometimes zamu iya cewa in kika tura, mu iya cewa wannan fa ya it's too confidential. Do you want, muna ɗan tambaya, kina so I posting? Za ta ce miki eh malama, ki posting, gwara ya gani. So yawanci gaskiya mun san akwai za a dole za a samu matsalar irin haka, mutum ya gani ya ce a'a to mun yi magana ni da ke, kawai kin kai duniya ta ji da sauransu. Usually we advise mata, kina so, yawanci zaki ga duk wadda ta turo, the next question is, are you sure kina so I posting wannan, saboda gashi kaza da kaza da kaza da kaza? Za ta ce miki eh malama, I posting. So in suka ce I posting, dan za mu samu messages a rana, muna samun messages sun fi 100. Ba mu post, sai mu posting ɗaya ko biyu, wani sa'ilin ma ba ma posting because abin is too much da in wani ya ji gaskiya ran shi zai ɓaci. So amma dai kuma gaskiya ana posting.
Eh malama, da ke saboda lokaci bari mu ɗan dinga a taƙaice. Bari mu je tambayar mu na gaba.
To Malama Aisha, barkanmu dai.
Barka, barka ka dai.
Yauwa, ni tambaya ta ita ce, ɗaya daga cikin makafofin da ke amfani da shi shine na Facebook, wanda ina ga ke da Sadiya Datti kuna da wani group da kuke kiran shi Pearls of the North. Ni na kasance ina cikin wannan Pearls of the North ɗin. Gaskiya abin da yake burge ni da wannan group da kuka haɗa shine irin yawan matan da suke ciki, kuma masu ilimi daga arewa, kuma daga ɓangarori da dama, wasu ma ba musulmi ba, wasu musulmi, wasu Hausawa, duk yaren kusan ƙasar nan akwai a ciki. Gashi kin samu hankalin mata wanda bana jin a tarihin arewacin Najeriya an taɓa tara mata masu ilimi masu yawa haka kamar yadda kika tara.
To a wannan group
A wannan group ɗin kuma gashi sai kiga kusan kullum matsaloli ɗaya ake magana da su. Yawanci harkar zamantakewa na auratayya, matsalolin an hana mace ta yi aiki, matsalolin an danna haƙƙinta, kullum dai su ne ake tattaunawa. To tambaya ta shine, wannan irin Taro da kika haɗa guri guda kuma kin ji duk matsalolin. A matsayinki na blogger, ina kuma za a tafi?
Haka, gaskiya gwara da kika ƙara jawo hankali na akan Pearls of the North. Saboda abubuwan ne wani sa'ilin sukan yi yawa. Kin gane, ga da yake akwai abubuwan da yawa, ga muna da Northern Hibiscus, muna da abubuwa, and Pearls of the North is very dear to my heart. Amma da yake a Facebook yake, wani sa'ilin kwakwalwata ta kan a yadda na ce abubuwa da yawa, but thank you for reminding me. Kuma zan ƙara komawa kan Pearls of the North, mu ga abubuwan da kika yi magana a kai, mu ƙara hoɓɓasa.
Thank you.
To, Malama Aisha, barkanki da kasancewa tare da mu. Ina so in ɗan yi last maganan da kika yi. Ai ba mu da ɗan gata ba, ba mu ma da gatan. Kin gane, ba mu ma da gatan. So people like you da kuma mu irin gudunmuwar da muke bayarwa, in Allah da shi ne zai kai mu mu ci gaci. To a masu sauraron mu wanda suke ganin mu, me kike so su sani akan menene akan bloggers ɗin nan? Me kike so masu sauraro su sani?
Wani sirri
For waɗanda ba su san shi ba. What exactly do you want them to know about bloggers? Particularly na mata, musamman na mata.
So blogging fa ba wai kawai, yawanci mutane 'yan arewa aka ce ai blogger ce ko blogger ne, kamar kawai zancen korafin aure ko zancen waye. A'a, ba haka ba ne ba. Blogging yana nufin kamar rubutu. So duk abin da kike tunani akwai a Turai, yadda suka karɓi blogging, zaki iya nutsuwa kawai ke blogging kike yi akan zamantakewar aure, ko blogging kike yi akan mace mai ciki tun daga ranar da ta samu ciki har lokacin da ta haihu. Zaki iya blogging akan zancen renon yara. Kin gane, duk abu, duk fannin rayuwa. Zaki iya blogging akan abinci, yadda zaki dafa abinci. Duk yadda zaki iya, in dai zaki iya rubutu, zaki kina da social media, kina da waya, zaki iya hawa ki ringa rubutunki. Kuma yadda mutane su gane ba, blogging akwai samu ba laifi. A yadda blogger suke samun kuɗin su shine ta hanyar talla. In kika ringa rubutu, kina rubutu, kamin ki sani kamfani za su zo su ce miki, "Dan Allah dan Annabi, tunda kina da mutane 10,000 ko 20,000, dan Allah yi min talla." To a nan mutum yake dan samun kuɗin shi. To matan arewa, in dai kin iya rubutu ko kin iya video ki ɗora ko kin iya audio ki ɗaura, kamin ki sani zaki samu mutane, kuma daga kina cikin gidanki zaki dan samu kuɗin kashewa.
A ɗan wannan lokaci bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kika kunna tibin ki ko yanzu ka zauna a bakin talabijin ɗinka, muna tattaunawa ne akan matsalolin sada zumunta a wannan zamanin da muke ciki. A inda muke tattaunawa tare da malamar aji wanda aka fi sani da Aisha Falke. Malama, barkanki da kasancewa tare da mu a karo na biyu.
Barka ga dai.
Yawa. A inda 'yan uwana mata kuma iyayena suka gama yi miki tambayoyi daban-daban. Ni ma ba za a bar ni a baya ba. Wato tambayan da nake da shi a malama shine, a malama, wato a karin kanki, kin yadda da kan cewa ma'aurata su dinga turo matsalolinsu na zamantakewa a kafafen yada zumunta? Misali, a sai mata ne ko kuma tun da kin ga har da maza ma suna yin bloggers ɗin, kuma duba da yanayin kin ce abu ne da yake kaman sana'a wanda mace za ta iya dogaro da shi, ta riƙe kanta, har ma ta amfani iyalanta, wato ta ɗau mutane da yawa a kafaɗinta.
Ni kowa da ra'ayin shi, kowa da yadda yake iya magance matsalar shi. Wani za ki ga ba matsalar shi zai warware matsalar shi ba sai ya turo ba ko ba sai ya gaya wa wani ba. Wani kuma gudun kakka faɗa a gida ko ka gaya wa ƙawaye su ta raɗe raɗi, ai wance tana kaza, wance tana kaza. In kai kamar hide my ID ɗin nan ka tura, wasu za ki ga wasu, even though wasu an ce za mijinsu ko wani zai gani, za ki ga wasu mazajen su ba sa social media.
Ko kuma matsalar tasu kawai normal ce.
Wato malama, duba da yanayin cewa malama ita ma magidanciya ne, matar aure ce, mai gudanar da al'amuran rayuwanta ne yau da kullum. Malama, ke ma kina tura tambayanki ne ta kafan sada zumunta idan matsaloli suka shige miki gaba, ko kuma akwai wa'inda ke ma kike tambaya, duba da yanayin cewa ke role model ce wa'inda mutane suke kwaikwayon rayuwanki, suke ganin abubuwan da kike yi?
Ni yanzu shekara ta 15 da aure. Kuma of course wani sa'ilin abu zai shige maka duhu. Yadda na ce miki, kowa da yadda yake abin shi. Wani zaki ga matsalar aure, generally matsalar aure is rashin fahimtar juna da miji da mata. Mu zauna in ce maka, wane, dan Allah dan Annabi zo mu zauna in maka bayani, ɗazu da ka ce kaza ban gane abin da kake nufi ba, ya so samun rai, yayi kaza yayi kaza. Zai ce miki, ayya, ba haka nake nufi ba. Wannan communication din ya zamana za a iya zama a magance matsalar shine matsalolin auren arewa. Namiji ne in kin ce mishi, wane, da Allah ina so maka magana, kwata-kwata ma ba zai fahimce ki ba, ba zai ma zauna ya ji abin da zaki ce ba. Haka zalika matanmu, da ya ce miki, wance, abin da kika biki daidai ba, ki gyara, sai masifa, sai bala'i, a'a kaza da kaza, kana so ka nuna. But ni what has worked for me is in ina da matsala, mai gidana ya zo ya ce min, Aisha, ɗazun da kika yi kaza kaza ban ji daɗi ba. The first thing I would say is, ayya, ni ba abin da nake nufi ba kenan, amma in ranka ya ɓaci kai haƙuri. Sai a zauna a magance matsalar. So ni that is one of the issues that tun from year one na san abin da yake matsalar aure na is communication, and na yi aiki a kai. Zancen communication kuma gaskiya mai gidana shi ya girme ni sosai, so wani sa'ilin na ɗan yi ba daidai ba zai zaunar da ni ya ce, wance, kin ka a wasa a dariya kika yi kaza ɗazu, kaza da kaza da kaza, tun maybe raina zai ɓaci sai zo in ce mishi, ayya, ba haka nake nufi ba, kaza da kaza. To that is the main problem of aure. Amma ba zai wai in ce bani da matsala ba, yes, akwai matsala, amma ni na san yadda nake magance ta matsalar. Zama nake yi da shi wanda matsalar nake da shi mu yi magana. Ba yawanci a aurarrakin mu babu wannan communication din, kin gane? And kuma iyaye ba sa ba mu kunne, da kin je wurin uwa ta ce, ai duk mu ma haƙuri muke, ki je ki haƙuri.
Ni abin da nake son ji, kamar yadda kike using wannan strategy din a gidanki, shin kina ba wa matan da suke aikowa irin wannan shawaran? Dan ni tunanina da ike shine, idan na turo da matsalata, shin kina posting ne don ra'ayin kanki ko sai na ba da izini na ce ai mun posting? So idan this is the way ke da kike a gidanki, mata suna samun wannan, ki ce musu a zauna a tattauna maimakon a yi posting din shi online, kina ba shawara ki ce to samu mijinki ku zauna a tattauna matsalolin.
Kamar yadda na ce a baya, muna samun messages 50 zuwa 100 a rana. And wata kawai so take ta ji menene ra'ayinki, malama, ko in ma ba mu aka turo batun da akwai blogs ɗin aure da yawa. The first thing da zan ce mata is, kin mishi magana? Kun zauna kun yi magana? Za ta ce kullum zan mishi magana, kullum baya ji. Kuma yawanci matsalar da ake samu, yawanci matsalolin da ake samu na 'yan mata ne, mijina na bin 'yan mata, a'a mijina na kaza da kaza da kaza. Yawancin matsalar inda za ku biya ba mu muna statistics ɗin, maybe 80% of matsalolin da ake samu a gidan auren arewa is bin mata. A'a, mijina kwata-kwata baya kula ni, baya kaza. Yawanci zaki ga matsalar akan mata ne, yana bin mata. So the first thing inda ku shiga DM ɗinmu is, kuma ba ni kaɗai bace, yanzu muna da mutane wurin sama da biyar da suke kan platform ɗin da yau abubuwan suna yawa, so ba ni kaɗai nake ba da shawara ba. Za mu ce kin zauna kin mishi magana? Za a ce za ki ji ta ce eh, kullum sai na mishi magana. Ya me kika ce mishi? Za ta iya cewa a na ce kaza, na ce kaza. Za mu ce mata to ki ce mishi ta kaza, ko ki ce mishi kaza, ko za ki ce mishi kaza. Yawanci wasu za su turo su ce, malama, bana so a yi posting, kamar yadda na ce a baya. We post once a day ko once in 2 days. Guda ɗaya rana, bayan muna samun sama da 50 zuwa 100 a rana. Yawanci mata ce za su ce, a kawai ni bana so a yi posting, kawai so nake in ji ra'ayinki, me kike ganin inda ke ce ya zaki. So ba na kowa muke posting ba. Duk wanda kika ga an yi posting to ta ba da izini a yi posting ko ya ba da izini a yi posting.
Duba da yanayin lokaci, wato abin namu duka da lokaci yake aiki. Wato za mu so kasancewa tare da ke malama sosai har fin haka ma. Saboda maudu'i ne da muka ɗauko mai matuƙar mahimmanci, ga kuma 'yan uwana iyayena nan duk kowa yana cike da tambayoyi da bayanai kala-kala, amma lokaci ba zai bar mu ba. Sai dai mu ce miki mun gode da lokacin da kika ba mu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa kuma waɗanda ake yin kiran domin su sun ji. Allah ya sa mu riƙa yi wa junan mu adalci. Malama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai kuwa Aisha, mun gode.
Mun gode, Madalla.
Na gode ni ma.
Yawwa.
To masu kallon mu, a halin yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a inda idan muka dawo za mu ci gaba daga tattauna a maudu'in da muke yi yanzu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kika zauna ko yanzu ka zauna a bakin talabijin ɗinka, muna tattaunawa ne akan illolin kafafen sada zumunta, a inda amfaninsu yake da matuƙar muhimmanci, amma illolinsu yanzu yake nema ya kawo matsaloli a cikin zamantakewan auratayya da kuma al'amuran yau da kullum. Iyayena, sannunmu da dawowa daga hutun takaitaccen
Barka dai.
Barkanmu dai.
Yawwa. Wato akwai wani abu, akwai wani group wanda alal misali wata ta taɓa kawo min ƙorafi da kanta kan cewa an jefa ta cikin wani group, gaba ɗaya mazan aure ne, manya-manyan aure ne, masu kuɗi sosai. Kawai daga an jefa ki zaki introducing ɗin kanki, ki turo hotonki, daga nan sai a ci gaba daga magana. Daga nan sai ki ga namiji yana cewa, "Kai ke, wannan yar fa ta haɗu, kin ganta kuwa? Jibi kazanta." Daga nan sai ki ji ana maganganu, ana, "To kai ya ake ciki, malam wani, kai ba za ka abu nan ba ne ba, ga fa ba uwa nan mun yi." Ko kuma a nan za a yi dinga haɗuwa ana maganganu. Ki ga in ya je bacci take cewa wanda yake cikin group ɗin ya riƙa damunta, shi wanda ya ce yana son ta kenan a group ɗin kuma da aurenta.
Wai.
Daga kawai kin jefa hotonki, wato kawai wata kafa ce ake buɗewa wai na abokai kawai, sai dai
Yaɗa baɗala
Sai ta
a riƙa tattaunawa.
Shine kawai.
Kawai ta fita kawai.
Yaɗa baɗala
Baɗala ne.
To wallahi ƙarshe dai tace sai ta fita, abin ya tsaya mata, abin yake damunta, tace to ya za a yi wannan, duk matan aure ne fa da mazan aure, amma ake ta maganganu, ake
Yawwa. A dole. Ya salam.
Babu boundary ɗin da yake nan.
ta turo abubuwan da ba shi ne.
Babu dai.
Babu.
Shine.
Yauwa. To alhamdulillah kin tambayi wannan tambaya, kin yi wannan tambayar kamar yadda Hajiya Hafsa take magana kafin mu tafi, cewa ita rayuwa idan ba a tsara ta ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa idan ka ƙi sharar masallaci
Kayan
Ƙwarai.
ka share gidan giya. To ita rayuwa dole mutum yanzu, musamman an shiga wani ƙarni wanda yake ƙarni ne wanda na'urori ne suke tafi da rayuwanmu fiye da
Gaskiya ne.
A ƙwarai.
yadda mu kanmu.
Haka ne.
Kin ga a da za ka yi daka, yanzu sai dai blender.
Blender.
Haka ne.
Da za ka ci tafiya, yanzu sai a mota, wanda shi kanshi rayuwar ya kawo cututtuka wanda suke addaban mu.
Haka ne. A mota. Sosai.
To shi kanshi wannan social media ɗin nan yanzu ya zo da matsala ta kusan ta zama kaman shaye-shaye.
Mm. Addiction.
Domin yadda mashayi ba zai iya controlling ɗin urge ɗin ya sha giya ba, haka shi ma wanda ya saba ya shaƙu da social media, sai ki gani wasu har cewa suke yi, kai ni dai zan bar Facebook in gwada in ga ko zan iya wata ɗaya ban
Mm. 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 Da wannan harka. Mm.
Ka ji fa?
dawo ba.
Sosai, sosai.
Kamar kwanaki da Facebook suka ɗauke.
To masu wannan, sorry not to cut you, ki ƙarasa abin da za ki faɗa.
Mm. Mm, sorry. A'a. Ci gaba.
Masu masana harkar lafiyar ƙwaƙwalwa sun yi wani sharhi akan me ke faruwa ne.
Mm.
Mm.
Sun ce idan mutum ya ga cewa yana yawan amfani da social media, ya tsaya ya wa kanshi wani assessment, wato bincike, ya gwada ya ga shin abubuwan nan sun zame min kaman na shaƙu da su yanda ba zan iya.
Mm.
Ka duba ka ga misali in ka tashi da sassafe social media kake fara dubawa, sannan cikin rana kana wajen aiki ko kuma kana harkar nema ta rayuwa sai ka duba social media, sannan daga ƙarshe da daddare in za ka kwanta social media kake dubawa, sannan kuma a ko da yaushe ka ɗan samu ɗan lokaci kana ganin abin da za ka fara tunanin yi shine ka ɗauko waya ka fara duba.
Mm. Mm. Shi kake duba. Mm. Mm. Sai ka duba. Mm.
To in ka samu kanka a cikin waɗannan abubuwan, ka shiga cikin wannan
To ka shiga
Eh, addiction.
Mm, wa'anda addiction
wannan
shaƙuwa ɗin wadda
ne.
addiction ɗin kenan.
ake cewa addiction, to
Addiction ɗin, eh.
Ƙwarai.
yana buƙatan kai detoxing, shine ake cewa social media detox.
Ƙwarai.
Shi kuma ya ake yin detox?
Detox, eh.
Mm.
Detox ɗin shine kamar yadda Hajiya Hafsa take faɗa, ka tsara rayuwarka yadda ka san lokacin da za ka duba social media.
Sawa. Mm. Mm.
Da safe dai in an tashi dai ƙoƙari ake a kintsa a tafi wajen neman halal.
Neman aiki, haka ne.
Wallahi gaskiya.
To ba lokacin social media ba ne, wajen lokacin aiki ba lokacin ka tsaya kana duba social media ba.
Gaskiya. Social media. Mm.
Sai ka duba ka ga ita kanta social media ɗin ai ta internet da
Mm.
Wato ka kashe datar ka.
smartphone.
Mm.
To ita kanta smartphone ɗin sai ka sa A gefe sai ka ɗauko analog.
Shikenan.
Wannan ta daɗin na irin waya mai tocila.
Ta da, eh, mai danne-danne,
Mai
Shi
eh, mai danne-danne.
tocila ragani ban ɗaki.
sa za ki ga kamar mu malaman jami'a haka za ki ga mu muna da smartphone, muna da analog.
Ok, kuna da ɗan da
Eh, muna shiga office sai mu kashe smartphone, sai mu
Shikenan.
Okay.
ɗauko kurmar waya wacce ba ta da duk waɗannan abubuwa.
Abubuwa. Ok.
Kin ga idan akwai matsala a gida za a iya kiran ka a same ka, amma ba za ka ga Facebook ko WhatsApp ko waye ba,
Shikenan kawai. Ba ikon Allah,
Gaskiya.
sai ka dawo gida sannan za
eh. Gaskiya ne.
Gida sannan ka gani.
ka sa intanet.
Gaskiya,
So
Eh, eh.
gaskiya.
sai ka rage kuma lokutan da kake amfani da shi. Ita kanta smartphone ɗin yanzu akwai wani feature da yake auna lokacin screen time ɗinka, minti nawa ka yi a kan wayar ita kanta.
Ok.
Ni yanzu wayata na yi setting ɗinta, in screen time ɗina ya wuce awa 1 za ta fara mun ƙara.
Ok, tana warning ɗinki. Na gane.
Eh, na fi awa 1 kenan.
Kina yi.
Domin wani zubin in ka bari sai kai awa 3 ma
Ok, so kin ga ta da miki da hankali. Sosai ma.
Sosai fiye ma.
baka san me yake ba. So ni da awa 1 ta yi kawai sai ta ɗiɗɗiɗi, to na san na ci lokaci na, sai in kashe.
Sosai. Shikenan.
Domin kana iya samun matsalolin ido, kana iya samun matsalar ka ware kanka a cikin jama'a.
Ido, haka ne.
Ita kuma warewa nan tana dawo tana ja damuwa, sai
Jama'a, gaskiya ne. Su cutar damuwa,
Sosai ma,
kaman kai kaɗai ne.
tana sa depression.
sosai, sosai.
Haka ne.
Ki ga kina da friends, kina da abokai kamar 5,000 a Facebook, amma kuma ƙwaƙƙwaran aboki guda ɗaya ba ka da shi na gaske wanda zaka buga waya ka ce wane wallahi gari yayi zafi a ɗan ranta min yar dubu ɗari haka ina so in wannan.
Na gaske guda ɗaya babu. Haka ne. Ga kaza kaza. Haka ne, taimaka min. Haka ne. Wallahi gaskiya ne.
To irin waɗannan abokan kuma su ne suke inganta rayuwa.
Sosai.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu duk saboda social media sai ki ga duk friends ɗinka da ya online da sauran matsaloli dai wanda na san 'yan uwana
An rabu da su. Haka ne.
Haka.
za su ɗora a kai.
Wato Anty Halima, duba da yanayin da muke ciki na yanzu, za ki kalla ma'aurata.
Eh. Haka.
Shi zai ma ɗaure mata, me ake cewa,
Ƙafa.
Ya ƙaɗo Yawwa, eh, ko ƙwarin gwiwa.
zai ba ta ƙarfin gwiwa. A timeline ɗinta ta dinga musu ta dinga yawa masu kallonta kamar irin to na life ɗinta gaba ɗaya. Yanzu an je kaza da miji, an fita kaza, an buɗe mai ƙofa, an bashi jaka tafi ofis, an dawo an ci abinci, an bashi kaza a baki, za ki ga
Yau kina kaza gobe.
Eh.
ta rungume shi ana menene.
Ko tafiya aka yi komi.
To Anty Halima ba ta kishin mijinta ne?
Wai su nuna suna soyayya.
Madalla, ai magana ma ita ce shi baya kishin matarsa, ita ba ta kishin mijinta.
Kishin mijinta, gaskiya.
Kuma duk inda rayuwar mu ta tafi, duk abin da ya mace kika ga tana yi, duk wannan matsalolin da mata suke samu don duk a kyautatawa namiji ne.
Haka ne.
Haka ne.
Yanzu mun shigo karnin da sace-sace ma yayi yawa na mutane, wato kidnapping.
Haka ne. Haka ne.
Ya zama kullum rayuwarka tana kan internet, social media.
Social media.
Kin ba su satan amsa.
So kina kullum information ɗinki kike bayarwa.
Haka ne.
Na tafi kaza, zan tafi kaza, na je kaza, ina da yaro.
Sun san movement ɗinki.
Idan jirgi za mu hau sai ya saka jirgi "Welcome to Abuja", sai ya sa abin Abuja. Na ce kai, mu fa wata kar ka zo ka sa
Subhanallah.
A zo a kama mu.
Gaskiya ne.
a zo a biyo mu. Kin gane?
Gaskiya haka ne.
Saboda kana tallata kanka.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Abin da kamata yi a ce duk waɗansu abebaɗanka da kake yi sirri ne,
Kana jawo hankalin jama'a. Ya zama sirri ne.
Ƙwarai.
Haka ne.
ba wanda ya san kana yi.
Gaskiya.
Amma idan dai za ka yi haka, musamman na mata da mijin nan, yana da illa ƙwarai da gaske.
Sosai.
Haka ne.
Kin ga ai aure kake yi, kuma mun san duk abin da ke cikin aure akwai kishin mata,
Haka.
Ƙwarai.
akwai kuma kishin namiji, kuma kishin ya fi hawa kanka kai kishin matarka.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
To idan har a moment ɗin da ka ce taimaka wannan kuma kana taya ta ta yi, kin ga daga ba sai a zo a ce laifin mace ce, amma shi da ibarta ta yin ai laifinsa ne.
Laifinsa ne.
Kuma kin ga shi aka sani da ya fi kishi akan matarsa saboda ita shi kaɗai take da shi. Na san shi zai iya aure, amma ko a musulunci bai halatta ka dinga fito da matarka kana sa ta ai ba.
Gaskiya ne. Anyhow.
Ƙwarai.
Ba ma al'adar mu bace ka fito cikin jama'a a ga kin dan yi wa mijinki kiss, kin dan rungume shi, ke da shi a cikin gida in akwai abin da ya faka ma sai ku
Haka ne. Presenting. Ba al'adar mu bace.
Ma cinye shi
yi,
Sai ku yi. Haka ne.
za ki yi ki cinye abin.
ko haɗe shi, kwaɗe shi, ta kwaɗe shi da mai da kuli-kuli, ta haɗe abin ta cinye, ko shi ya
Haka ne.
Haka ne.
kwaɗe ta ci su isu dai.
Gaskiya ne. Haka ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Gaskiya.
Amma ka zo kana yin irin wannan duk duniya tana gani. Ita kanta kuma akwai matsala a kanta. Idan wata ta hango, ita ma ƙoƙari za ta yi ta penetrating ta shigo gidan. So kin ga ita ta ɓangaren kanta za ta janyo kanta. Ta ɓangaren sa ya fitar da matarsa, maza su ne mata wani irin kallo. Sannan kuma security wise, maganan kariya, kana tozarta kanka, duk rayuwarka ta fito.
Babu kyau. Gaskiya.
To kin ga illar tana da yawa gaskiya. In kai da ita ne duk abin da za ku yi. Idan ni a wajena ba wayewa ba ne wai aka ki ɗauki hoton
Kin san
Ba wayewa ba ne kam
mijinki
kwanakin
gaskiya.
kin burge shi kin masa waye, ni ba burgewa ba ne.
baya? Kwanakin baya da aka kama wasu armed robbers aka tambaye su ya aka yi kuka san cewa ba sa gida.
Yawwa.
Suka ce ai matar ta sa a social media cewa sun
Ba eh wato
Sun yi tafiya.
tafi hutu ƙasar waje.
To kin gani?
wato ba wai na katse ku ba. Gaskiya dai ba a kyautawa. Information kawai ake bawa.
Gaskiya.
Bai kamata ba.
Information sosai.
Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a inda muka dawo za mu ɗaura daga inda muke tattauna. Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muke tattauna maudu'in mu ne akan illar social media, wato kafafen yaɗa zumunta.
Bari mu ɗan yi duba akan kafafenmu na handles ɗinmu na social media. Mu ga masoyanmu me suka aiko mana da shi. Wannan ta ce, sunana Samira Muhammad. Illar kafafen sada zumunta a wannan zamani namu ne yanzu akwai matsala sosai ga mu matan aure har da matasa, wato 'yan mata, musamman idan kai duba da application ɗin TikTok da Facebook. Ku faɗakar akan wannan sosai please. To kun ji, wannan ta ce tana mana fatan alkhairi, kuma ta ce tana son mu yi jan hankali sosai a kafafen yaɗa zumunta, wato Facebook, musamman Facebook ɗin nan dai da TikTok.
To kin ga kamar ni abin da zan ce, shi Facebook dama ya daɗe, amma TikTok ne zo da wani abu sabo. Saboda abu ne wanda mutane za su zo su ɗora bidiyo, su ɗauki muryar mutane su sa, sai ki ga mace ta fito tana rawa, ko kuma su zo suna zagi. Yanzu kwanan nan akwai kes da aka riƙa yi, wasu mazauna Saudiya suka riƙa fitowa suna ciwa kansu mutunci, suna zagin junansu, suna tona wa kansu asiri, kuma duk mata ne. Me amfanin wannan? Ko an tura ku Eh, a sun yi aure Sun yi aure.
Ba za ki samu ba su taɓa aure ba ko? Ana neman miji ma.
Wasu zawarawa ne daga cikinsu, wasu ba su taɓa yin aure ba.
To kin gani.
Kuma bayan haka wai sun tafi can neman kuɗi ne.
Ok, ji.
To duk waɗanda suke ma aiki fi sabilillah a can ana ganin suna yin abin kirki, to waɗannan sun ɓata musu suna. So da duk abin da suke, in fact wata daga cikinsu ma har punk ta bari.
Gaskiya.
Ya salam.
Gashinta, eh, punk sosai kamar namiji.
Wato menene punk? Kaman ado na maza kenan?
Irin
Aski ne, eh, eh,
Style ne na
A Saudiya?
Kwarai da gaske wallahi. So ba zan kama suna ba, amma sun kai yan matan sun kai kamar huɗu ko biyar suka fito suna taya masu iya musu magana, sun musu magana, yan uwansu na social media din sun fito sun ba su shawarwari, amma duk ba su daina ba. Za ki ga cewa kishiya da kishiya, kin fito kina mata habaici, ki zo ki hau kina faɗa, kina zage-zage akan TikTok ɗin nan.
Sosai. Sosai.
So wani abu ne da ya zo sabo, sai ki mamaki ma kina da yakki a gida. Yanzu haka akwai wata abokiyar aiki na, kawai sanar nan ta same ni da safe, ta ce mun wai wata yarta yadda take riko, kawai sai aka ganta a TikTok tana miming, tana rawa.
Inna lillahi.
Kuma yar budurwa.
Kuma fa yawanci rawan nan ba su san me ake faɗa a waƙan ba.
So wani wani irin rayuwa ne, wace irin rayuwa ce wannan? So kin ga TikTok ɗin nan ya zo, kawai kina zaune a ɗaki za ki ga rabin 'ya'yan ma 'yan fim ne. Allah na tuba. Kin gani sai su zauna su A fage, yawwa.
Wato 'yan fim ne a bayan fage. Tunda gantsarewar da ake yi ma.
Gantsarewar, ai ma sun mafi 'yan fim ɗin.
To ki
Tunda su suna da control. Za ki ga su ba su da control, sai ki ga wani wasu abubuwa dai suke yi sosai wanda ba shi da amfani.
Ba shi da amfani.
To kuma abin da yake ma daga min hankali, yawanci matasa ne a ƙananan shekaru. Manyan ma suna yi. Yanzu zaki ga wasu manya ma sun fito, mata da miji tsofai tsofai da su, suna ta irin wasu abubuwa da ba daidai ba ne.
Dace ba, gaskiya.
Yawwa, a wannan. So don Allah mutane dai su riƙa gyarawa, kuma wannan harka ta TikTok ɗin nan a riƙa ragewa. Gaskiya ni ban ga ma amfanin sa ba. Don kullum aka tambaye ni ma an ce mai alfanun sa ma ni ban sani ba.
Hafsa, ya kike gani?
Akwai dan wani ƙari da nake so in yi a maganar TikTok ɗin da kika yi.
Na'am.
Akwai wasu irin waƙoƙi na 'yan kudu wanda mutanenmu da yawa ma ba ma jin Yarbanci suke yi ba.
Ake sa musu challenge.
Yawwa, amma su kuma 'yan kudu in suka tsara wannan waƙoƙin nasu da kiɗa wanda yake hawa kai, sai su yi ta batsa a cikin waƙan.
Haka ne, haka ne sosai.
Sai ki ga mu kuma 'ya'yanmu fa mata, 'ya'yan Hausawa suna nan ba adadi, sai ki ga suna hawa kan wannan waƙan, suna rawa, suna kuma yin waƙan ba tare da ma sun san suke faɗa ba.
Suna hawa. Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne. Me ma ake faɗa ba a kalaman waƙa.
Akwai wani shahararren waƙa, bana son ma ni in kira sunan waƙan, batsa ne tsantsa, sunan waƙan kanshi ma sunan batsa ne.
To kin
Amma wallahi hajiya, kin san ko mata ne na arewa su ma suka fi promoting waƙan, su suka sa waƙan ya ƙara
Suna challenge.
Ba su san me ake
eh, ba su san ma me ake faɗa ba.
Ba su san me ake faɗi ba. Haka ne.
Su suka sa waƙan ya ƙara abin nan ƙarfafa. Sai ki ga a wurin biki da an sa waƙan kamar ana sukan su, za ki ga sun tashi jikinsu yana rawa, za su fito ana rawa.
Za su fito ana rawa. Allah ya shirya.
Bayan haka kuma ina so na ɗan taɓa akan chatting.
Subhanallah.
Kin san shi ma wani matsala ne babba wanda ya zama ma ruwan dare gama duniya, kowane gida, ba shekaru ba, ba wai ko irin amarya da ango ba, ba kuma tsaka-tsakiya ba, ba kuma ma
Sosai. Duniya.
Kowa da kowa.
manya iyayenmu ba, sai dai ko kawai wanda za a iya cewa mahaifiyarka ko antinka ba za ta fito ta gaya maka ba, amma sai ki ga ko babanka ne ko ma wani kawunka ko wani abu wanda kake ganin girman shi, shi ma in za ta fito ta buɗe miki ciki, sai ki ga mutum, hajiya, ka fita tun safe ka dawo, lokacin da ya kamata ka ba wa family ɗinka time, sai a ɗauki waya a yi ta chatting,
Kana ta chatting.
Haka ne, wannan chatting sosai.
a yi ta chatting, a yi ta chatting, kar ma WhatsApp da Facebook Messenger su ji labari.
Su ji labari. Haka ne.
Sai ki ga kin tashi fitsari, sai ki ga mijinki ɗit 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 yana ta chatting da 'ya'yan da ya ma haife su,
Yana chatting.
Haka ne.
wasu kuma a'a, 'Yan uwan shi ma sun haife su. Kin gane irin wannan abun?
Eh, mun gane, duk mun sani.
Kuma yana zama illa sosai, har yana sa mata ma suna shiga cikin wannan depression ɗin.
Haka ne.
Da kullum muna magana cewa matan aure kan ma matan Hausawa su ji labari, akwai depression, damuwa a cikin su. To wannan abin yana cikin jigon abubuwan da yake sa suna shiga cikin wannan depression.
Gaskiya.
Madalla.
Gaskiya.
Kai, kai, kai.
Wato bari mu ci gaba da duba kafafen sada zumuntanmu.
Kuma chatting Okay, mu ji wata tambayar ba.
Wannan ya ce a gaskiya wannan topic ya yi saboda mata da yawa aurensu ya mutu sakamakon social media, saboda ana haɗuwa da gurɓatattun mutane kuma a koyi munanan ɗabi'u, musamman idan mace bata samu tarbiyya mai kyau ba daga gidansu.
Gaskiya ne.
Don Allah a yi jan hankali game da haka. Sunan shi ko OFF menene 932, ba dai suna bane ba.
Irin sunan
Wato kun ga wannan ya ce a yi jan hankali sosai akan wannan. Wannan ya kamata a ja hankali a matasa ta yadda za su yi amfani da kafafen sada zumunta, kuma ina muku fatan alkhairi matan shirin Matan a Yau. Wannan ya ce wai, ta ce wai I am Zara, mace ce ma. Salam, gaskiya yau za ku yi abin da zan ce ya fi komai amfani a wannan zamani, because ma'aurata da yawa suna mancewa da miye auren aure da zarar sun hau online, musamman TikTok. Wato ma'aurata suna ma manta meye aure, musamman ma da
Me auren.
Suna ma da auren.
zarar sun hau online. Sai ta ce wa iyazu billah, dan Allah a ƙara wayar ma da ma'auratan wannan lokaci kai da ma matasanmu, musamman mata. Muna matuƙar son wannan shiri naku na Mata a Yau. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Amin, bye.
Amin ya rabbi.
Wanda sunan
To kin ga wannan tambaya ni gaskiya sai ta daɗa mai da ni dai ga maganar cewa mutum ya tsara rayuwarsa da lokutan shi yadda zai riƙa yin su.
Haka ne.
Kin ga da safe dai ana so ya zamana dai ma'aurata da 'ya'yansu da duk wani wanda yake gidan hankalinsu ya zo guri guda, ana cin abinci tare, ana shawarar ya ranar za ta kasance. An yi karin kumallo, kowa ya tafi inda zai tafi. To an dawo kuma da daddare ɗin nan a tabbatar yara sun kwanta lokacin da ya kamata su kwanta bacci, saboda kada su tashi a makare za su tafi makaranta. To kin ga in har yara an ce su je su kwanta ƙarfe 8 zuwa 9, shi kuma mai gida ina chatting a wannan lokaci, ai kin ga baka aikata abin da zaka nuna wa yara su ma su koya ba. So dole lokacin bacci a yi, dole ka ware wani lokaci wanda in ka shigo, ni na san mazan da suna shiga gida za su kashe waya.
Da yawa.
Kwarai da gaske.
Sabida ba don komai ba, saboda 'ya'yansu ma su ba su lokaci, matan ma a bata lokaci.
Sosai.
Na san mijin da yana da mata uku, amma dukkan su ukun nan idan yana magana da in yana gidan uwar gida, ba zai wa ta biyun waya ko ta ukun ya magana da ita a wannan lokacin ba, saboda girmamawa ne ga ita matar ta farko. Bai kamata kana magana da wani ko wata matarka kuma ka watsar da ita a wannan lokacin ba. So gaskiya wannan tsarin rayuwa din yana da matuƙar muhimmanci.
Wato ina so yanzu mu dan ba masu sauraron mu shawarwari gami da idan mace ta samu kanta addiction din social media saboda mijinta baya kula da ita, ya za ta yi? Sannan kuma waɗanda suke yin business online, matan da suke tasowa kamar masu tallan zoɓo, masu tallan turarurruka, masu tallan abinci, da kuma irina masu tallan Masu tallan kayayyaki.
Kaya.
Wato ina son dan ba shawara kankanin lokaci, amma sai dai kuma lokaci ba zai bar mu.
Kusan zan ce ai mun ba da shawarwari.
Duk mun yi Gaskiya ne.
Tunda magana da aka ce ka ba da quality time, ka shirya rayuwarka, maganan kuma ka kare mutuncin aurenka, ka kare sirrinka, duk kusan shawarwari sai dai
Gaskiya. Sai dai magana da ta faɗa yana da muhimmanci ga mata da suke samun kansu a cikin matsala ta social media kuma sun kasa Wannan, fita su faɗa ba.
Fita.
Gaskiya suna buƙatar su tattauna da wani. Hajiya Binta ta yi magana ɗazu akan dole ne maganan friends din social media ba abokai bane.
Wallahi.
Ka samu abokinka na gaske, ki samu ɗan ƴar uwarki, ki samu mahaifiyarki ko ƴan uwanki wanda dai kike son wannan, ki faɗa mata matsalar. Ku zauna ku tattauna, ta baki shawara. Tunda ba al'adan ba ne zuwa wurin su therapist da waye, ba shi da sauƙi a wurin mu. Amma dan uwa da zaka faɗa wa kukanka ya baka shawara yana da matuƙar muhimmanci.
Wanda kuma zai riƙe maka sirri.
Amma waya da Ya riƙe masu wa'annan waya da shawarwari da ake bara waya, gaskiya sai dai ƙara shigar da ita wani hali.
Ƙwarai.
A nan za ta faɗa kuma cikin depression, cutar damuwa.
Haka.
Ba Masu kallon mu, maudu'in da muka ɗauko yau maudu'i ne wanda idan za a ba mu wunin yau guda, nake gaya muku.
Gaskiya.
Muna da isasshen lokacin da za mu tafiyar da ku a wannan tebur ɗin, dan akwai illoli ɗimbi ɗimbi. Yanzu kamar mun ɗan abin nan ɗin bakin buhun ne kaɗan. Daga haka muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu na yau akan illolin kafafen sada zumunta akan zamantakewa da rayuwarmu na al'amuran yau da kullum. Da fatan za ku kasance tare da mu a wani maudu'in in Allah ya kai mu. A har kullum ni ce taku Aisha Umar Jajere.
Masu kallo, ku kasance tare da mu a wani makon domin ganin wani sabon shiri. Sunana Hafsa AB Hamza.
To, sunana Zuwairiya da Mugire, bisalam.
Sunana Binta Suleiman. Allah ya mana jagora akan waɗannan abubuwa.
To, sunana Halima Ben Umar, kuma Ubangiji Allah ya mana jagora insha Allah, sai wani sati in Allah yadda.
Sai a musu bye bye.
Ma'asalam.